No, akwai wasu mu a cikin Kiristancin muna tunanin cewa idan na shiga ƙungiya ina waƙa, ni Krista ne, everything is okay. A'a, ina da position a church, ina aiki kaza kaza, ai yanzu I am participating, ina yin ayyuka a church, ai ni kaza ne. Hatta ma wani lokaci za a samu wasu da matsayi na pasto suna ce da kansu pasto, suna daga ɗoro, suna tafiya ko ina suna cewa kaza kaza, domin suna tunanin cewa ta irin wannan zan gamsar da Allah in samu ceto. Lalai cancel. Ayyuka ba sa ba da ceto. In ka ga dama ka kwana a church kana addu'o'i a church, amma in dai baka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji mai cetonka ba, zero, baka bakin komai. In aka ga dama ka zama kai ne ka ba da miliyoyin kuɗi da aka gina wannan masujada, ka yi komai da komai a cikin wannan masujada, ka ba da dukan iya kaddaranka ga Allah domin hidima na Allah cikin ayyuka, amma baka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka ba, zero. Nothing is acceptable unto God Almighty. Ayyuka ba sa ba da ceto. Ayyuka ba sa ba da ceto. Hakan nan kuma ba za mu nemi Allah ta wurin bi da ayyuka ko neman yin ayyuka ba, a'a, gama ba za su tsira da mu ba. Ban gaskiya ita ce kadai hanya mafita. Ya ce domin adalcin Allah yana bayyana ne cikin al'amura na ban gaskiya. Adalcin Allah tana zuwa ne cikin al'amura na ban gaskiya. So ban gaskiya daban yake da ayyuka. Ban gaskiya tana zuwa ne zuwa wani yanayi na mika kai da barin komai a hannun Allah ta alherinsa, ka samu tsira, ka samu aljanna. So ayyuka ba sa ba da ceto. Zance na biyu shine ceto na samuwa ne ta wurin aikin Kristi kadai, ta wurin aikin da Kristi ya yi, ba kowane mutum ba. Kuma a gare mu wannan albarka ne. Menene Kristi ya yi? Ina ne hanya na samun ceton nan? Abin da Kristi ya yi a taƙaice shine ba hukunci da ya kamata ya kasance a kanka ya ɗauka. Ji, idan da ba don Yesu ba, inda ba domin Yesu ba, da babu samun adalci ko ina, da babu samun gamsuwa a wurin Allah ko ta wace hanya ne, da babu inda mutum zai iya nemi hanya domin ya ga ya samu tsira ko ya samu ceto a wannan rayuwa. Amma ya fanshe mu, ya cece mu daga wannan hukunci na ɗauri na shari'a. Na ina so mu fahimci wannan al'amarin sosai. A wancan lokacin yadda Allah ya yi magana da mutane, ya yi shi ne ta wurin annabawa, sannan dukkan abin da yake shi ne nuna musu cewa akwai mai zuwa, akwai mai zuwa, akwai mai zuwa, akwai mai zuwa. Wasu suna ɓaɓatun neman wane ne wannan mai zuwa, babu wani shi Yesu ne. Hallelujah. Babu wani shi, no any other person.